بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin na masallacin Juma'an na Farfesa AA Gwandu, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama, wanda yake a nan unguwar Sabuwar Arkilla a garin Sokoto, don ci gaba da darasin tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci. Mun gangaro mun zo bakin boda ta ginshiki na biyar daga cikin ginshiƙan imani guda shidda, shine imani da ranar kiyama. Mun ji tun sadda muka shiga farkon wannan fasali na biyar ɗin, duka abin da malam ke magana cikin fasalin abin da ya shafi imani da ranar kiyama, har inda mun ka zo jiya a wancan satin mun ka tsaya. Kuma mun shiga karanto hadisi tare da mabambantan ruwayoyinsa da Malam Albani ya haɗo su wuri guda a littafinsa Ahkamul Jana'iz, hadisin Barra'u dan Azib, Allah ya ƙara yarda da shi, wanda hadisin yana muna fashin baƙin gabar da malam ya yi muna magana ta ƙarshe, ko mu ce gabar da muka shigo ta ƙarshe da ma ƙarshen bodar da muka kawo jiya, inda malam yake muna maganar cewa yana daga cikin imani da ranar kiyama shine imani da tambayoyi da ake yi cikin kabari, da kuma azaba da ni'ima da ake haɗuwa da su a cikin kabari. Ƙarshe sai malam ya ce muna wal ahadisu fi hadha kathiratun ma'lumatun, hadisai akan wa'annan maganganun to kasira, suna da yawa, masu yawa ne, ma'aluma kuma sanannu ne wajen malamai da ɗaliban ilimi da masu sauraren karatu. To wannan yasa muka ga bari mu zo da hadisin shi Barra'u dan Azib, domin hadisi ne da ke magana dangane da abin da ya shafi tambayoyin kabari da kuma azabobi da ni'imomin kabari. Yana da mabambantan ruwayoyi, malaman hadisi sun ruwaito shi daban-daban. To dukansu Albani ya haɗa su cikin littafin shi Ahkamul Jana'iz. Muna ciki wancan satin mun ji yadda ake tambayar muminai cikin kabarurrukansu da kuma yadda suke ba da amsa da abin da ke biyowa baya na ni'ima da jin daɗi da hutawa da kwanciyar hankali bayan sun ba da amsoshin tambayoyin da ake musu. Sai muka ce to in mun zo yau insha Allah shi kuma za mu ji yaya ake tambayar kafirai, mushrikai, munafikai da sauran fasikai a cikin kaburrukansu, kuma yaya suke ba da amsa, sannan me zai biyo baya in suka ba da amsar da za su ba da. Shi ne gabar hadisinmu na biyu wanda za mu ji a yau insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Malam ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin da aka samo daga Barra'u ɗan Azib, riwayar Abu Dawuda da Imamul Hakim da Tayalisi da Ahmad, Imamun Nasa'i, Ibn Majah da Imamul Hakim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ce musu a cikin makabartar da suka je binne wani daga cikin sahabbai, ana gina kabari, annabi yana musu wa'azi. To a ɓangare na biyu sai ya ce wa innal abdal kafir, wa fi riwayatin alfajir. Sai annabi ya ce kuma lallai bawa kafiri, a wata riwaya alfajir, wato bawan da ba na ƙwarai ba. Wasu ruwayoyi, ko in ce nan kalmar al'abdul kafir, to kaga da bawa kafiri da bawa mushriki da bawa munafiki duk sun shiga. Kamar yadda wasu ruwayoyi ma sun zo da wannan a filin wuri. Mun zaɓi wannan hadisin ne na shi Barra'u ɗan Azib da sauran ruwayoyin saboda kusan umda ne, madogara ce sosai. Amma akwai sauran hadisan da suke akwai bambancin lafuzza da wasu abubuwan. To a wasu ɗin hadisan banda na Barra'u ɗan Azib ana ambaton bawa munafiki, wasu ma a ce bawa mai shakku akan abin da yake akan shi, wasu kuma a kawo bawa fasiki. To nan wajen bawa kafiri, kaga da kafiri da mushriki da munafiki jirgi guda ɗauko su. Allah ya tsare mu. To su irin waɗannan bayin, wa fi riwaya, wata riwaya alfajir, bawa fajiri wanda yake ba nagari ba, musulmi ne amma fasiki, musulmi ne ba nagari ba, musulmi ne wanda abubuwan da yake yi na sharri sun fi na alkhairi yawa. Allah ya tsare mu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Irin wannan bawan kafiri ko munafiki ko mushriki ko munafiki ko fajiri, annabi ya ce idan ya kasance a cikin yankewa da duniya, wa iqbalin min al-akhirah, da kuma huskantar lahira, ma'ana huskantar barzakh. Mutum yana cikin yanayin zai mutu kenan, irin wannan kafin zai ranke da duniya, sannan yana fuskantar barzakh, shine lahira ne. Sai annabi ya ce nazala ilaihi minas sama'i mala'ikatun gilazun shidadun sudul wujuh ma'ahum almusuhu min nar. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu irin mala'iku masu kaushin rai, shidadun, masu ƙarfi, sudul wujuh, masu baƙaƙen huskoki, to nazala ilaihi minas sama, za su sauko wurinsa daga sama. Kaji su bayan da ba na ƙwarai ba, kafirai, mushrikai, munafikai da fajirai, kaji sifar da mala'iku suke zo musu in za su mutu. Mala'ikun da ke kama ma mala'ikan mutuwa karɓar rayuwa, to za su zo da wannan siffa, waɗanda suke masu kaushin rayuwa kuma ga ƙarfi. Kaga an ce ma ga kaushin rai kuma ga ƙarfi, to irin wannan babu yadda za a yi da shi. Sannan ga bakaken huskoki, za su sauko daga sama. In sun sauko, annabi ya ce ma'ahumul musuhu minan nar, tare da su akwai kyalle ko ka ce towel, tawul na wutar jahannama. Tare da su akwai kyalle ko tawul na wutar jahannama. Fayajlisuna minhu maddal basar, sai su zauna wurin shi iya ganin ido. Duk inda ya diba, kafiri ko munafiki ko mushriki ko fajiri, duk inda ya diba iya ganin idanu nai, waɗanga mala'iku masu irin wannan siffa su ɗaya yake gani. Kowa baya gani, ba ganin duk ‘yan uwa, dangi da ‘yan uwa da kowa da annan, bai ganin kowa, su ɗaya yake gani. Don yanzu yana rabuwa ne da duniya, zai rabu da duniya kuma zai yi mai Zai fuskanci barzahu. To in suka zo da wannan kyalle ɗin sun ka zauna wurin shi iya ganin ido, suna nan zaune, summa yaji'u malakul mauti, sannan mala'ikan mutuwa ya taho, hatta ya jilisa inda ra'asi, har sai ya zo saiti kai ne sai ya zauna. To irin wannan lokacin ne da kafirai da mushrikai da munafikai da fajirai suke ganin waɗanga mala'ikun, sai kaga wani yana kuwa, wani yana ihu, zai mutu sai ta kuwa. Saboda me? Waɗanda ya gani bai taɓa ganin halittu irinsu ba, gaban tsoro, ga razani, kuma shi ya tabbata yau zai tafi. To irin wannan ne sai haka mutanen banza wasu suna ihu, suna kuwa, wani ma in ya balla daga shimfiɗar da yake kan gado sai ya faɗi ƙasa. Wasu ma sai an rufe ɗaki, dangin nasu da kowa, wasu sai an ja ɗaki an rufe, kowa ya fita, sai an ji jit, sai a zauko da aka buɗa ya yi buge-buge, duk ya lalata kayan da kusa da shi, ya yi zawo, ya yi fitsari, sannan iske shi langabe. Don me? Waɗanda da ya gani matsala ce. Ƙarin abin da mala'ikan mutuwa zai gaya mai gashi nan. In mala'ikan mutuwan ya zo ya zauna daidai kai ne, fa ya ƙulu: ayyatuhan nafsul khabithatu ukhriji ila sakhatin min Allah wa ghadabin. Mala'ikan mutuwa na zauna wajen kan kafiri ko munafiki ko mushriki ko farijiri, sai ya ce: ayyatuhan nafsul khabitha, ya ke rayuwa ƙazamtatta, ukhruji ila sakhatin min Allah wa ghadabin, ki fito zuwa ga hushin Allah madaukakin sarki. Kaga an samu matsala ko? To daga nan sai hargowa ta ƙara, saboda shi ya riga ya san inda yake. Kafiri, munafiki, mushriki, fajiri ya san inda yake. Kaga daga nan zaka gano ashe kowane ɗan adam ba a cire rai ne face ya san ina ne makomarsa. Kowa kamin ya mutu ya san inda yayi, aljanna yayi ko wuta. Mun ji wancan satin yadda bayan Allah na gari ake cire ransu da abin da ake ce musu. To su ko wayannan kaji abin da ake. Mala'ikan mutuwa na gaya ma rayuwar wannan magana din, ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fatafarraqu fi jasadihi, sai rayuwar ta rarrabu, ta watsu cikin jikin shi kafiri ko mushriki ko munafiki ko fajiri. Sai rayuwar ta wace. Saboda me? Ta ji inda za ta na ta fito zuwa ga hushin wa? Hushin Allah. To rayuwar ba ta son fitowa, sai ta watse duk wani loko da lungu da ka sani cikin jikin ɗan adam kafiri, rai ne zai wace ya shige ciki. Don me? Wai rayuwar tana son ta ɓoye ne don kar ta fito a fidda ita ta je wajen hushin Allah. Duk wani lungu da sako da ka sani na jikin kafiri ko munafiki ko mushriki ko fajiri yan banza, to rayuwa sai ta shiga wannan loko don ta laɓe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ta yi wannan wacewa cikin jikin, fayantazi'uha kama yuntaza'u sufudu al-kathiru shu'abi min sufil mablul. Manzon Allah ce sai shi mala'ikan mutuwan sai ya fisge ta, ko kuma ya fisgo ta ita rayuwar. Yaya zai fisge ta? Annabi ya ce zai fisge ta ne kamar irin yadda ka san abin da ake fisgar gashi dunkulalle da shi mai yawan yatsu kanu, kuma gashin ma wanda ya jike ya dunkule na dabba. To da kasa ana sa irin karfen na ana hidda dunkulallen gashi jikin tumakai, raguna da tumakai da sauransu, ana fisgar gashin nan da duk dunkule ya jike. Annabi ya ce haka nan mala'ikan mutuwa zai fisgi rayuwar kafiri ko munafiki ko mushriki ko fajiri. Ka ji bambanci ko? Wancan sati shi mutumin ƙwarai ana mai albishir, rayuwa na tsatsa kaza ta fito zuwa ga yarda Allah, sai ta yi me? Annabi ce sai ta yi ta me? Gangarowa, kamar da ruwa ke gangarowa cikin guga, ta gangaro sai ta zo ga baki, sai mala'ikan mutuwa ɗaya ya ɗauka. Shi ko wannan kaji rayuwar sai ta wace gaba ɗaya, ta ɓoye, ta sa kaɗe cikin jiki, sai mala'ikan mutuwa ya sa hannu Da ya riƙa sai ya fisga. Ya ake fisgawa? Kaji. Yadda kasan ƙarfen nan mai tsini da ake sawa don a cire dunkulallen gashi jikin dabbobi wanda ya jike shi ma gashi, to haka nan mala'ikan mutuwa ke fisgar rayuwar kafirai da mushrikai da munafikai da sauran fajirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fatuqatta'u ma'ahal uruqu wal asab." Sai duka jijiyoyi sai su kakkace. Duka jijiyoyin kafiri da munafiki da fajiri da mushriki sai su kakkace saboda jan da mala'ikan mutuwa zai maran. Kaga ai ta saka ɗaya ko ina ko? To in ya fisga, duk jijiyoyin jiki za su kace. To bayan sun kace, fayal'anuhu kullu malakin bayna samai wal ard wa kullu malakin fis sama. Sai dukkan wani mala'ika da a tsakanin sama da ƙasa, masu yawo tsakanin sama da ƙasa, da mala'ikun da a can cikin sama, sai su la'anci wannan rayuwar, sai su la'anci wannan kafirin ko mushrikin ko munafikin ko fajirin, sai su la'anci. Bayan sun yi wannan, wa tughlaqu abwabus sama, kuma sai a rufe ƙofofin sama. Wancan sati ba mun ji ba, mutumin ƙwarai in sun je sama ta ɗaya, ƙofofin za su nemi a buɗe musu ko? Sai a shiga. To wannan na faruwa sai a ja ƙofofin da akwai sama inda mala'iku suke sokowa gare su kuma su shiga gare su, sai duka mala'ikun Allah ya ba su umarni masu tsaron ƙofofin sama sai su rurrufe. Saboda wannan bawa ko wannan baiwar ta banza ce. Laisa min ahli babin illa wa hum yad'una Allah alla ta'ruja ruhuhu min qibalihim. Babu wasu mala'iku da suke bakin wata ƙofa cikin ƙofofin sama face sun rinka roƙon Allah Maɗaukakin sarki cewa kada a hawo sama da rayuwar wannan mutumin kafiri. Suna ta roƙon Allah, "Ya Allah, kada ka sa, kada ka bari a hawo da rayuwar wannan mutumin a biyo da shi ta wurin. A biyo da ran ɗai ta wurinsu a wuce." Suna roƙon Allah kada a yi. Fa ya'khuzuha. Yanzu mun dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Bayan ya faɗa abin da ka faruwa, ya ce sai mala'ikan mutuwa sai ya ɗauki ran, tunda ya jawo ya fisgo, ta kawo ga baki rayuwar, to sai mala'ikan mutuwa sai ya ɗauka. Fa iza akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata aynin hatta yaj'aluha fi tilkal musuh. Manzon Allah ya ce idan mala'ikan mutuwa ya ɗauki wannan rai bayan ta kawo ga baki, to su mala'ikun nan da suke tare da ƙyalle ɗin nan na wutar jahannama, masu kaushin rayuwa da ƙarfin jiki, masu huska baƙin ƙirin fiye da yadda kake ganin bayan tukunya, to sai su karɓi wannan rayuwa hannun mala'ikan mutuwa. Lam yad'uha fi yadihi tarfata aynin, ba su barin rayuwar a hannun mala'ikan mutuwa ko da da kwatankwacin kiftawa ido, da sakan guda ba su barin rayuwar ta yi a hannun mala'ikan mutuwa. Hatta yaj'aluha fi tilkal musuh, sai su sa rayuwar cikin wannan kyallen ko wannan tawul ɗin na wutar jahannama. Kaga ba sai an faɗi ba ko, rayuwar za ta haɗu da musiba. Ko yanzu an ka ce ga tawul an sa cikin tukunyar da ta tafasa, sai an ka ciro shi, sai an ka ce a azama mutum ga jiki, ka sani. To bale a ce an ɗauko kyalle daga wutar jahannama, sannan rayuwa da an ka cire cikin jikin mutum ita za a sa ciki a dunkule. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su sa rayuwar ciki. Wa takhruju minha, wa yakhruju minha ka abin nan ka antani rihin jifatin wujidat ala wajhil ard. Sai wani irin wari ya rinka fitowa ga rayuwar kamar warin motsa mara ƙwai wanda an kai jifa da shi a bayan ƙasa juji. Kaga waccan rayuwa ta mumini, wancan sati mun ji kamshi ko? Duk zai game sararin samaniya da kawai na kamshi, mala'iku na jin kamshi. Suwa abba su ji? Mu mutane da aljannu. Dama mu muke haɗuwa da wannan. Amma da mala'ikun da dabbobin da saura duk suna jin kamshi, amma mutane da aljannu ba su ji.
Duk abin da ka ji ana faɗi na ‘yan adam da aljannu, mu dubu za a yi mana hisabin da komai da tambayar kabari duk za a yi mana. To shi kaji wari ke fita, rayuwar sai ta rinka wari irin mafi ɗon motsai wanda an ka jefar a bola nan bayan ƙasa. To haka rayuwar kafiri ko mushriki ko munafiki ko fajiri, fasikan musulmai, to haka rayuwarsu za ta kasance. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Fa yas'aduna biha, annabi ya ce sai su hau sama da ita. Su mala'ikun tare da mala'ikan mutuwa sai su haura, sai su yi sama. Fala yamurruna biha ala mala'in min al mala'ika illa qalu ma hadha ar-rabin, ma hadha ar-rihul khabith. Annabi ya ce ba za su wuce wasu mala'iku ba masu yawo tsakanin sama da ƙasa, face mala'iku sun ce ma hadha ruhul khabith, wace irin rayuwa ce wannan mummuna ƙazamtattar rayuwa? Fa yaqulun, sai su mala'ikun su ce fulan ibn fulan bi aqabahi asma'ihi allati kana yusammi biha fi dunya. Sai mala'ikun su ce ai wane ne dan wane, sai su faɗi mafi munin sunayensa waɗanda ake kira ne da su a nan duniya. Sunan da aka gare mummuna na fasikanci, na kafirci. To sai mala'ikun sai su faɗa ma mala'ikun da suka tambaye su cewa ai gashi gashi. To za su ci gaba da tafiya cikin sararin samaniya hatta yantahiya bihi ila sama'i duniya, har su kai ga sama ta ɗaya. Fayustaftahu laha, sai su nemi a buɗe ma wannan rayuwar ƙofa don a shiga da ita. Fala yuftahu lahu, sai ake buɗe ma wannan kafirin ko mushrikin ko munafikin ko fasikin, sai ake buɗe mai ƙofa ta sama. Ba a buɗewa. Ana zuwa nan sai Barra'u ɗan Azibu ya ce sun makara a Rasulullah, sannan sai manzon Allah ya karanta mana wannan aya, ya ce la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljanna hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Sai annabi yana kana sai karanta wannan aya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba a buɗe musu kofofin sama. Suwa? Kafirai, mushrikai, munafikai, fasikai, ba a buɗe marayuwarsu kofofin sama. Wala yadkhuluna aljanna, kuma ba su shiga gidan aljanna hatta yalijal jamalu fi samil khiyam, sai radda raƙumi ya bi ta kusuwa allura ya wuce. Akwai ranar? Babu. To haka kafirai, mushrikai, munafikai ba su shiga aljanna har abada. Amma su fasikai, 'yan banzan musulmai, bayan ai musu azabar da daidai da abin da suka iske Allah da shi, daga baya za su je aljanna. Wannan na kafirai ne da mushrikai da munafikai. Ka kiyaye duk hanyar da ka san shirka ce, wallahi ka shige ta saboda duniya. Kamar gobe ne, baka gani ba, gashi nan dai sati ya dawo. Wallahi kamar gobe ne mutum wannan abin ko na wancan sati ko wanga, babu na ukun su sanda mutum zai mutu, babu na ukun su. Karki yadda an ci babba, wallahi da kin shiga hanyar shirka kin ka mutu an kare. Wanga abin da annabi ya faɗa tabbas ne, dahir ne. Abin da ya kai ki shirka da Allah don harkar duniya, shi abba tabbas ba, ba dahir. Kina iya zama mushrika kuma buƙatar ki bata biya ba. To ko ta biyan dai, ga yadda za a yi da ki. Don haka mu kiyaye duk abin da ba a samu ne, duk abin da ba a zama sai da shirka da kafirci, ka raba kanka da shi kawai. Kai haƙuri, duk matsalar da za ka haɗu da ita ta rayuwa, kamar gobe ne an kare ka mutu, kamar gobe ne wallahi kana cikin kabari, kamar gobe ne kiyama ta tsaya. To su kan ba a buɗe musu ƙofa aljanna. Kaji ko? Kaji wannan misali? Kai da jin Qur'ani ka san wannan magana maganar Allah ce. Ka taba jin irin wannan misali duniya? Ka ji abin da Allah ya ce, su irin waɗannan ba a buɗe musu ƙofofin abin da ba su shiga aljanna sai radda raƙumi ya bi ta ƙofa kusa allura ya yi mi ya wuce, zai wuce. Allura wagga da ake sa zare da ko kwana biyu ka yi, sai ka yi haka sai ta yi nan, sai ka yi haka sai ta nan, sai ka kiri yaro ka ce kai samin zaren ga. To Allah ce sai radda raƙumi ya bi wannan kusuwa allura da tela ka sawa ya yi ɗinki, sai radda raƙumi ya bi nan ya fita, To sannan kafirai da mushrikai da munafikai za su shiga aljanna. Ka ko ga har abada ba raƙumi ko ɗan akuya bai bi wannan wuri. Kaga kenan kafirai ba su shiga aljanna har abada, mushrikai ba su shiga aljanna har abada, munafikai ba su shiga aljanna har abada. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sai annabi ya karanta wannan aya. Ka gani, yana tabbatar musu cewa ai Allah ya faɗa da sama da aljanna, to rayukan kafirai da munafikai da mushrikai su ba a buɗe musu su bi ta nan, ba su shiga. Inda an ka kai rayukan mutanen kirki, an ka aje ayyukansu, to su banda 'yan banza. To ana cikin wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa yaqulu Allahu azza wa jalla. Kaga sun nemi a buɗe ko an ki. Sai manzon Allah ya ce, sai Allah mai girma da buwaya ya ce, uktubu kitabahu fi sijjin. Kaji nan Allah bai ma jingina bawan da cewa abdi ba, sai ce ku rubuta littafi ne fi sijjin, a sijjin. Ina ne sijjin? Annabi ya ce fil ardi sufla, a ƙasan ƙasa, ma'ana ƙasa ta bakwai. Can ake aje littattafai na miyagun ayyukan kafirai, mushrikai, munafikai da fasikai. Can ƙasan ƙasa ta bakwai, yadda sammai suke bakwai haka ƙasa take bakwai. To can ƙasan ƙasa ta bakwai, can aka yi kai record na ayyukan banza da 'yan banza suka yi, can ake ajewa, don can ne makomarsu. Dama wutar jahannama tana can ƙasa ta bakwai. Su ko bayan Allah na gari, kaga wancan sati mun ji, za a je can sama ta bakwai ƙarƙashin al'arshi, sai Allah ya sa a kwashe littafin bayi na ƙwarai, duk abin da suka yi, sai ya sa a yi copying ɗin wannan zuwa ga illihi, sai a aje, sai ce to rayuwar a dawo da ita ga gangar jikin shi. Daman kuma aljanna tana can sama ta bakwai, inda Sidratul Muntaha, a wurin magariyar tukewa, indaha jannatul ma'awa. Allah ya ce a wurin magariyar tukewan nan inda kowa bai wuce nan, to nan ne aljanna matattaran bayin Allah take. Amma manzon Allah ya wuce, sallallahu alaihi wasallam. To abin da Allah zai ce kenan ayi da waɗannan, ba a shiga, ba a kai littafansu su can, ayyukansu na ƙwarai ba a rubuta shi a can, sai a je a yi kwafi na abin da suka rubuta suka aikata mummuna a aje a ƙasan ƙasa ta bakwai. To bayan an yi wannan, summa yuqalu, sannan a ce, ma'ana sai Allah maɗaukin sarki ya sake ce ma waɗannan mala'ikun, a'idu abdi ilal ard, ku mai da rayuwar wannan bawan nawo zuwa ga ƙasa. Fa inni wa'adtuhum anni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Sai Allah ce a mai da rai ne, sai ya ce fa inni wa'adtuhum, domin ni Allah na yi musu alƙawari, anni minha khalaqahum, abinan khalaq abinan tuhum, cewa ni ɗin nan daga ƙasar ne na halicci kakansu Adamu, wa fiha u'iduhum, kuma a cikinta zan mayar da su, shine in mutum ya mutu a gina rami a sashi a mai kabari. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, kuma ya ce ai na musu alƙawari daga ƙasar zan fitar da su wani lokaci na daban, shine ranar kiyama. Da an yi busa ta biyu, kowa zai fito kabarin shi, da kaga sunge yana fitowa cikin rami in an kare ruwan sama, haka kowa zai fito kabari, pat zai tashi da itace da komi, dan adam zai fito kawai. Da ya fito sai ardul mahshar, sai Palestine, can za a yi cicirin da tashin kiyama. Palestine dai, Palestine nan da kaga Yahudawa na shiririta, wankin hula zai kai dare, ka ƙyale su kawai, za a cimma la'ana wurin, duk za a gyare su. Lokaci ne abbe yi ba, Allah na jaraba musulman wurin ne, wasu mutuwar ta zama musu shahada, musibobin da suka samu a nan ya zamo kankarar zunubansu, wasu kuma ya zama wa'azi don su gyara saboda abin da Allah ya jarabe su. Amma dai duk za a yi a ƙare, ba su iya komi. An fi shekara 60 ana wannan tataɓurza da kaga ana yi yanzu. Duk ɗan shekara 60 ko da an ka haifai haka ya isko Yahudawa da Kiristocin Amerika da sauran munafikai sun haɗa ƙarfi da ƙarfe suna addaban musulman Palestine. Wai don me? Abin da Allah da manzo ne suka faɗa zai faru da Yahudu ƙarshen zamani a Palestine, wai don kai ya faru, don shi suke son su wace waɗannan su mallake ƙasar. Ba zai yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. To sai Allah ya ce a mai da shi.
Allah sai ya gaya mala'iku, ga abin da yasa nace ku mai da mugun bawa rayuwa ce, ku mai da ita a ƙasa, saboda na riga na yi musu alƙawari. Daga ƙasar na halicci kakansu Adamu, na gaya musu, sannan na alkawanta musu cikinta za a mai da su, wanda duk ya mutu a sashi, kuma na alkawanta musu daga gare ta zan fitar da su wani lokaci na daban ranar tashin kiyama. Sai ce a mai da rayuwar can. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatutrahu ruhahu min as-sama'i tarhan hatta taqa'a fi jasadihi. Sai a kaɗo rayuwa ta yi daga sama ƙarhan kaɗowa, sai a jeho rayuwa ta yi jehowa, sai a ƙulgo rayuwa ta yi ƙulgowa tun daga can sama, hatta taqa'a fi jasadihi, hatta faɗa cikin jikin kafiri ko mushriki ko munafiki. Kaga bayan Allah na gari, wancan sati mun karanta rayuwar mi za a yi, zowa za a yi da ita sai a sa. Amma su wa'annan daga can saman da mala'ikun suke, sun kai dab da sama ta ɗaya, suna neman abu da ƙofa su shiga. Allah na wannan bayani, daga can sai su sako ta kawai, sai su wurgo ta, sai su jefo ta. Ka kaddara ko jirgi aka ce ya samu matsala, mutum zai faɗi. Kaddara ɗaya mutum ya hau saman masallacin nan ya kuci. Kaddara ɗaya saman masallacin ga ɗaya mutum ya kuci, balle can sama ta ɗayan da sai an shekara 500 sannan a kai gare ta, tafiya shekara 500 ce. To da can sai su sako rayukan kafirai, munafikai da kuma mushrikai da sauran fasikai. Manzon Allah sallallahu alaihi abin nan Barra'u dan Azib ya ce annabi na kawa nan sun makara'a, sannan sai annabi ya karanta wa man yushrik billah faka annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw yahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Manzo aw tahwi, na'am, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Barra'u da ya ce manzon Allah na isowa nan da bayani, sai ɗaya jawo mana wannan aya. Allah ji kamalan kaje da ake karatu ko? Kaga annabi in yayi wa'azi, yayi bayani, yayi bayani, sai ya jawo mai. Da ya zo gaban da Allah ya magana, sai ya jawo ayat Qur'ani don ya zama hujja. Haka yake yi. Kana magana tauhidi ko aqida, ka ce wai kaza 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 ne, ba ijtihadin kaza ka ba a qiyas. In ka koro, ka koro, ka koro, ka kawo inda annabi ya faɗa ko inda Allah ya faɗa. Haka ake yi. Ko al'amuran ibada, ka ce kaza kaza ne, kaza kaza ne, duk mun ji Allah jikan malam, ka kwana 100 kana bayani, muna jiran ka in ka kai ƙarshe a ina ka ji, don ba gaban ka manzon Allah ya yi bayani ba, a ina ka jiya? In wani malami ya gaya ma, ka faɗi malamin da ya faɗa, ka faɗi littafin, ba sai ka ba da shahi, faɗi ɗaya littafin da malamin. In hadisi ne, ka faɗa hadisin wane ne yana wuri kaza. In Kur'ani ne, jawo ayat ɗai. Ƙur'anin na nan cikin kirazan waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba ilimi. Kana jawo ayar, alarammomi suna jin awo, wannan ta sura kaza ce, kuma aya ta kaza ce. Shikenan malaman tafsiri haka ne, ɗalibai haka ne. To haka ake kai ta daga walwale a addini, ba ka da hujja. Allah ya ce, annabi ya ce, wannan malamai suka ce wasu wasu shedanu ne. Kana banna ma kanka lokaci, irin kaɗai ke bin wannan, wanda ba irin ka ba baya bin wannan, sai kifafe wanda ke tafiya ala basira. Kana karewa zai ce wannan abinda malamin ne ya faɗa da su a ce duk ƙarya yake yi, bai da dalili. Ko ce hadisan da ya kace ba abin da suke magana kenan ba, hadisan abin da suke magana kaza ne, shi ko ga inda yake ce ayoyin da ya kawo ba su ke magana a wannan matsalar ba, don malaman tafsiri ba wanda ya faɗi wannan, shi da ya kawo wannan ce ƙarya yake, hadisan duk rubabbu ne, duk hadisan ƙarya ne, daga masu rauni sai na ƙarya, sai hadisan da ba a ma san da su ba, malaman hadisi duniya ba su ma san da su. Kaga shi kenan ligi ya tashi. To haka ake kadiba wanga manzon Allah ne ba, kaga ko bai ce Allah ya ce ba, da ya faɗi magana an kare. Amma kaji in yayi bayani, yayi bayani, ya zo gaba wanda ta yi daidai Allah ya faɗa Qur'ani, sai ɗaya ya jawo musu aya sai ya faɗa. Bayan ga hadisi ne ya ba su, amma kuma sai ya jawo aya sai ya faɗa. To haka ake yi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Barra'u ya ce sai dai annabi ya ce muna wa man yushrik billah, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, ko mutum ya mutu yana kafirci da Allah, da da shirka da kafirci jirgi guda ɗauko su, ko mutum ya mutu yana munafici da Allah, shi gara ma mutum ya zama mushriki ko kafiri da a ce munafiki ne. Shi munafiki ya fi wa'anda matsala. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ko wutar jahannama, munafikai su a tiles na wuta, Sannan a aza mushrikai, sannan a aza kafirai. Kafirai sun fi dama. Mushriki ya fi kafiri matsala, munafiki shi ko ya fi mushriki matsala. Don kaga kafiri zama guda yayi, ya ce baya bautar Allah, bai da kes da addini, bai da kes da ku. Don haka in ka je ka zurfafa yanyanke ka, wannan kai ne wawa. Ya riga ya gaya ma hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Wa ya kai ka? Shi ko munafiki kaga sai ya fara ya ce zai bi Allah, amma sai ya rinka bi a gidan musulunci ta katanga yake bi yana tsallakawa, bai bin ƙofa. Kaga dan ta'adda ne. Shi ko munafiki sai ya nuna ma Allah da musulmai da kowa wayo yake yi ma Allah da mu'minai da addinin musulunci. Shi musulunci ne magana baka ne, a rai bai da damuwa irin musulunci da musulmai. To shi wanga ya fi kowa matsala. Wa alaikum salam. Na ce munafiki wajen ce mushriki, mushriki. A Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To wa'annan annabi ya ce, sai ya jawo ya ce gashi Allah ya ce wa man yushrik billah, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, ko ya mutu akan kafirci, ko ya mutu akan munafici, to sai madaukakin sarki ya ce faka annama kharra minas sama, irin wannan kamar ya faɗo ne daga sama. Fatakhtafuhu at-tayru, sai tsuntsaye da a sama su rinka cakashi, su rinka cafka. Wanga ya cafka ya fince kunne, wanga ya cire ido, wanga ya cire hanci, wanga ya wage leko, wanga ya wage al'aurashi, wanga ya cire nama hannu, har su mai sai kwangaren kwarangar. Allah ka wannan magana cikin Qur'ani. Duk wanda ya mutu akan ɗayan waɗannan uku, Allah ya ce ka ai su rayuwarsu kamar wanda ya kucce ne daga can sama ya faɗo, kuma tsuntsayen da a sama sun kai ta cafkan nama ne ta ko'ina. Aw yahwi bihi rih fi makanin sahiq, ko kuma iska ta wuce da shi a wuri mai nisa. In ma tsuntsayen ba su cafke ba, iska sai ta yi mai kwata hilla, ta balle hannu, ta balle na dama, ta balle kafa, ta balle nan, ta sunce kai, kuma ta tafiya da shi wuri mai nisa. Ba ma zai faɗo cikin gari ba, balle a gani a ce wani ne, a tara shi can dokar daji ko teku ko a ƙaɗa inda namun daji su canye. A Qur'ani Allah ya ce wanda duk ya mutu yana wayannan abubuwa, shi kan rai ne haka yake. To kaji manzon Allah da ya kawo hadisi sai ya fashin bakin aya, yana ƙara fashin bakin ta sai ya jawo musu. Ce ga yadda zai faru, kaji yadda abin zai faru, da sama sai a sako su. Manzon ya faɗi, Allah madaukakin sarki ya faɗa. An sako wannan rayuwar zu ana nan, sai annabi ya ce fatu aduruhu fi jasadihi, sai rayuwar shi ta dawo a cikin gangar jikinsa. Kala, annabi ya ce fa innahu la yasma'u khafqa ni'ali ashabihi idza wallaw an. Annabi ya ce lalle shi munafikin ko mushrikin ko kafirin ko fasiki yana jin karar takalman ashaba, abin nan ashabihi, karar takalman waɗanda suka kawo shi, ‘yan uwa ne da abokan arziki da makwabta waɗanda suka kashe makabarta. Yana jin karar takalmansu idza wallau anhu, in har sun juya baya sun bashi cikin kabari, kamin su fita makabartar rayuwar ta dawo. Kuma kafirin a makabartar kafiran zai rinka jin karar takalma kafirai da suka kai shi. Mushriki da an kaje aka turbude turbude jaki can bakin daji, shi ma zai rinka jin ƙara wanda sun kaje turbude shi. Shi ma fajiri fasikin musulmin da yadda duk ya samu haka yake yi, ba ruwa nai, shi ma haka wanda suka kai shi makabarta ta musulmai suka rufe, suna juyawa ba su bar makabarta ba, zai riƙa jin karar takalman su, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nan cikin jin karar takalman su, annabi ya ce wa ya'tihi malakani shadida shadida al-intihar fayantahirani wa yujlisani. Yace kawai sai mala'iku guda biyu sai su zo mishi cikin kabari ne. Mala'ikun nan shadida al-intihar, masu tsananin tsawa. Fayantahi abin nan fayantahiranihi, sai su yi mai tsawa, wa yujlisani, sai su tayar da shi kwance, sai su zaunar da shi. Bayan sun zaunar da shi sai su ce fa yaqulani lahu, sai su ce mai man rabbuk, wane ne ubangijinka? Fa yaqulu ha ha la adari, sai ya nisa ya ce ban sani ba. Fa yaqulani lahu ma dinuk, sai su ce mai menene addininka?
Fa yaqulu ha, abin nan, fa yaqulu, abin nan, ha ha, la adari, sai ya nisa, sai ce bai sani ba. Wannan nisawa kaga wahala ce. Munafiki Salul Usaimin a sharhin littafin da ke hannun Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a ya ce kaga munafiki wannan yayi daidai da munafiki, saboda a duniya ya shige gashi cikin musulmai kamar da gaske yake yi, ba da gaske yake yi ba. Yace wannan yayi daidai, sai ya zamana shi yana nisa kamar wanda ka son ya tuno da abu, amma sai ya kasa tunowa, abin ya salwance, saboda ba addini ya da gaske ba. Shi ko kafiri da mushriki za su yi wannan saboda me? Wahala. Daman su zama guda sun kai, ba abin da dame su. Shi mushriki ne, son ya kai kuɗi, don haka ya shiga hanyar tsafi, son ya kai ci shinkafa, ya shiga mota, ya sha AC, wanda ƙarshen rayuwa za a ce pneumonia ta kan mai, ya daina shan fanka, shi don shi faɗa hanyar shirka. Shi kujerar mulki ke so ya rinka mai win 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 shekara 4, in ya ci sa'a 8 a aje shi, shi kenan, da shi da Allah da lahira ta an yaga. To shi ma haka zai yi, ha ha, la adari, dole ma ka ce baka sani ba, tunda ka zan dan banza. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To bayan an tambaye addini bai sani ba, na uku annabi ya ce fa yaqulani, sai su ce mishi, fama taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum? To me zaka ce game da mutumin nan da aka aiko a cikin ku? Fala yahtadi li ismihi, baya iya gane sunanai. Wagga tambaya, ni za ka ce game da mutumin nan da aka aiko cikin ku, kafiri ko munafiki ko mushriki ko fajiri, bai ma iya gane sunan annabi, ya ma faɗi sunan bai iya. Annabi ya ce fala yahtadi lismihi ko li ismihi ko wani yayi, bai iya gane ma sunan annabi, ma na bai iya faɗin sunan. Fayuqalu Muhammadun, sai su tuna mai, sai su ce mai mashayabo mana, Muhammad mashayabo, ni za ka ce game da shi? Suna tuna mai, fayaqulu, sai ɗaya ya ce ha ha, ladari, ni ban san wane ne ba. Sami'tu nasa yaquluna zalika, na dai ji mutane can duniya suna faɗin haka, za ta faɗin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dole ma ka zan jaki, ka ji mawaƙin Hausa ce kowa san akwai Allah sai jaki. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Kala manzon Allah ya ce ana zuwa nan sai annabi ya ce fayuqalu, sai a ce mishi su mala'ikun, la daraita wala talaita, baka sani ba kuma baka karanta ba ko wala talauta kai, la daraita wala talauta, baka sani ba baka karanta. Magaji ka ji ko sai an yi karatu, ba a yin addini da kai, wallahi ba a yi. Ka faɗa ma kowa, duk wanda ka addini yana ganin ɗaya ana yi yana yi, ka faɗa mai zero. Faɗa ma kowa, ko ka ba an ka baka mai, ka ce duk wanda ke addini up head bai yi karatu ba, bai yi, bai saurare, bai tambaya, bai zuwa a koya mai, yi ɗaya yake yadda ga mutane na yi, ka faɗa mai 0 over 100. Ka taɓa gani wanda bai karatu ya ci jarabawa duniya? Ka taɓa gani wanda bai koyi ɗinki bai iya ɗinki? Ka taɓa gani wanda bai koyi faci bai iya faci? Ka taɓa gani wanda aka ce wanga injiniya bai taɓa koyon kanikanci wurin kowa ba? Ko injiniyan ga ba makarantar da ta koya mai, haka ɗai ya ka ƙira, haka ɗai ka kanikancin mashin ko mota ko kaza. Ka taɓa gani? Anti babba, kin taɓa ganin mai kitso ba a koya mata ba? Ba ta taɓa koyon kitso ba, haka ɗai yau an ka kawo ta amarya unguwarsu. Mata ɗai alhaji ta zo ta ce a mata kitso ɗai ko ta tsaga ta yi kitso. Kin taɓa gani? Sai an koya. Wallahi haka addini yake. Kakka banna makanka lokaci. Haka addini yake. Babu yadda za a yi, dole ka yi karatu. Ko dai ka sa littafi kai da malam ya rinka karanta ma, ko ka je inda ake karantar da mutane kai ma ka sa naka kana ji kana bi, ko ka rinka sauraron wa'azi a wayarka, wannan kiɗin da kake sha, ka rinka kallon wa'azi da saurare a receiver taka, wannan akwatin TV da a falon ki ko falon ka, ka rinka kallon tasoshin musulunci, Sunna TV, Manara, Hausa Wusal, Africa 3, su Alhuda, su kaza.
Akwai matsala. Kaji abin da mala'iku za su ce ma wa'annan: "Ah, la daraita wala talauta, baka sani ba, baka karanta ba." Kaga karatu ake yi, shi ko karatu kaji hanyoyin shi. Don haka mu kula, mutum na da rai da lafiya to yana da damar ya gyara. Yau ɗin ga ko rabaran fada ya furta kalmar shahada, shikenan, duk kafircin da Allah ya so ya dawo fresh. Bale musulmi wanda kuskure yake, kana tuba ka ɗori aniya, ka ɗori ɗamara, shikenan. Kar ka bari sai an kai inda za a aje ka kowa ya wace, shikenan an samu matsala. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Na'am, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa suna ce mai haka, suna gaya mai wannan magana, fayunadi munadin minas sama, sai mai kira yayi kira daga sama, shine Allah madaukakin sarki, sai ya ce an kadaba abdi, bawa na yayi ƙarya, ya ce wai bai san wane ne Ubangiji ba, menene addini original, wane ne Muhammadu Rasulullah. Sai Allah ya ce ƙarya yake yi. Wannan kafirin yayi ƙarya, mushriki ƙarya kake yi, munafiki ƙarya kake, kai mafajiri ƙarya kake yi. Bayan Allah ya faɗi wannan maganar, ya gaya mala'iku wannan magana da shi wannan bawan, sai ya ce musu fa afrishu lahu minan nar, ku yi mai shimfiɗa ta wutar jahannam. Yanzu ba kwanci ba ne bisa kasa kabari ko kalle kabari, shimfiɗar wuta za a kawo a shimfiɗa ɗaya kenan. Sai ya ce waftahu lahu baban, mun tsallake ko? Fa afrishu lahu minan nar waftahu lahu baban ila sama, ku buɗe abin nan ila nar, ku buɗe mai ƙofa wadda ke kai zuwa ga wutar jahannama. Sannan fa ya'tihi min harriha wa samumiha, sai zafin wutar jahannama sai ya rinka zo mai da iskanta mai zafi duka, sai su rinka kada suna zo mishi. Fa yudayyaku alaihi qabruhu, sai a mace mai kabari ne, hatta takhtalifa fihi adla'u, har awazunai su saba da juna. A wazar da annan gefen dama sai ta dawo nan saboda matsa, wagga da annan in kabari ya gurmace ta sai ta lace ta dawo nan. Kaga iyakan matsa kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da zai faru kenan bayan kabari ya mai wannan matsa din, wa ya'tihi, sai ya zo mishi. Wa fi riwaya, a wata riwaya, wa yumathalu lahu rajulun qabihul wajh, sai a masala mai, a suranta mai mutum mai mummunan fuska, muni na ƙarshe. Sannan qabihu thiyab, mai mummunan tufafi, muntanu abin nan, muntanu rih, abin nan mai wari, mai ɗoi, mai yin ɗoi, mai wari. Fa yaqulu, sai wannan mutumin ya ce makafiri ko mushriki ko munafiki ko fajiri, abshir billazi yasukka, albishirinka da duk abin da ke ɓanna ma rayuwa. Ina gaya maka duk abin da ke ɓanna ma rayuwa, albishirinka da shi wallahi yana nan tafi. Haka wannan mutumin zai gaya maka kafirai. Sai ya ce hadha yawmuka allazi kunta tu'adu, wannan ita ce ranarka wanda ka kasance ana maka alƙawari. Can cikin Qur'ani duniya da Allah ke ta faɗin fa, fattaku yawman turja'una fihi ila Allah, ku kiyaye ranar da za a mai da ku zuwa wurin Allah gare ta. Ce to ranar kenan ka iso, yanzu an mai da kai wurin Allah. San mutum ne ana wannan magana gane kama kamar to wasa ne. To mu wannan mutumin zai gaya mai wannan magana, sai ce to wannan ranar kenan. Fa yaqulu, sai shi kafirin ko munafikin ko mushrikin ko fajirin sai ya ce wa anta fa basharaka Allahu bi sharri, sai ya ce kai ma Allah ya ma bishara da sharri. Kaji ko an gaya mai abin da bai so, shi ma wanda ya mummunan albishir shi ma sai ya ce mai kai ma Allah ya ma albishir da sharri. Man anta, wane ne kai? Fa wajhuka alwajhu, abin nan alwajhu yaji'u bishar, sai ce huskarka huska ce wanda ke zuwa da sharri. Fa yaqulu ana amaluka sur, sai ya ce abin nan ana amaluka alkhabith, sai ya ce ni ne kazamtaccen aikinka, ni ne kazamin aikinka. Kaga ba ma mummuna ba, khabith.
Ni ne kazamtacce mummuna aikin da kake yi a duniya. Fa wallahi ma alimtu illa kunta bati'an min ta'atillah. Sai ya ce na rantse da Allah, ni ban san ka ba face kai ka zama bati'an, mai yin sako-sako, mai yin kafa ungulu da da'a ga Allah madaukakin sarki. Dama haka kake duniya, duk harka addini sanya kake yi, sukuku kake nan, baka ganewa, baka da fahimta, baka da zalaka, baka da komai, wai baka ganewa. Ba matsala. Aikin ka na rashin ko oho da addini, aikin zai ma mutum wannan, kai kafiri, aikin zai gaya ma wannan. Bayan ya ce haka sai ce kuma sari'an ila ma'asiyatillah, ce kuma yadda na san ka gaugawa, hanzari, sauri kake zuwa wajen sabon Allah. Da ka ji sabon Allah nan kan gwananni kuke, nan kun waye, kun iya, kun gane, kuna da rawar da za ku taka, za ma kuma da taimako. Ba komi, aikin zai faɗa cikin kabari, daga mai shi sai shi, aikin zai faɗi. Sai annabi ya ce bayan an yi wannan, sai ɗai shi wannan kafirin ko mushrikin ko munafiki ko mutumin banzan sai ya ce ma wannan mummunan aikin nashi, fajazakallahu sharran, sai ya ce Allah ya sakan kama da sharri. Subhanallah, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Summa yuqayyadu lahu a'ama asammu abkamu fi yadihi mirzabatun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an kare, ya kare tattaunawa shi da mummunan aikinsa, kazantaccen aiki ne, summa yuqayyadu lahu a'ama, sannan sai a haɗa shi da wani mutum makaho, asammu kurma, abkamu bebe. Kaji matsala ko? Shi bai gani mutumin, bai ji, kuma bai magana. Wa fi yadihi mirzibatun, mirzabatun, a hannunai akwai kulki, akwai guduma. Annabi ya ce law duriba biha jabalun kana turaban, da za a bugi mountain, wani falalen duci da wannan guduma, annabi ya ce da ducin ya zan ƙasa. To wanga mutumin irin ta Allah zai haɗo shi ya cimma munafiki ko mushriki ko munafiki ko fajiri cikin kabarin shi. Kwatanta ɗaya Zuma Rock, a ce ma ga wata guduma da an ɗaga an yi ma Zuma Rock haka, ba wai ya tsatsage ba, zai zan ƙasa. Kaga kulkin ba ƙarami ba ne, shi ma mai bugun ba ƙaramin bugu zai yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Ka dibi kafirai mallam yanzu, ka dibi dabbancin da suke yi, suna wani bubbudawa wai wata tsaya ce ga makomar. Ka dibi mushrikai, kaga abin da suke yi. Mutum yana akan shirka yana jin wai shi wata tsaya ce. Mace na kan shirka tana jin wata tsaya ce ta kore ta a gidan mijin. Allah ya zaki gane, kin ji yadda za a yi nan bugu guda mushruka wallahi sai kin zan kasa gaba ɗai, ƙasa yadda kika ga kabari sai kin koma haka. San abin da ake yi ba ne. Munafiki ko ka shiga cikin mutane ya kuma Ahlus sunna ne, ai kaza, kai ma musulmi ne, amma shine damun ka. Ka je da za a yi bugu guda zaka koma ƙasa. Allah ya tsare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yadribahu darbatan hatta yasira biha turaban, sai annabi ya buge shi da wannan kulki, darbatan, bugu guda, sai ya koma ƙasa saboda wannan bugu guda. Summa yu'iduhu Allahu kama kan. Annabi ce sannan sai Allah ya mai da wannan kafirin ko mushriki ko munafiki ko fajirin kama kana, kamar yadda ya kasance, kamar yadda yake, ya zan ƙasa gaba ɗaya, sai Allah ya sake mai da shi. Shi dai mai bugu bai da kes, kaji makaho ne, bai magani yadda mutum ya yi ne, bai magani yadda kafiri ya koma, bale ya ji tausayi, bai ji duk wanda kafiri zai yi, bai ji, sannan bai magana, ba abin da ya dame shi. Iyaka kana nan yana nan, kafiri yana nan yana nan, kawai ranka ɗai. Duk halin da kafiri ke shiga ko munafiki ko kaza, bai gani, bai ji, kuma bai magana. Shi yasa aka yi mai wannan, saboda kaga an ce mai ba mutum gwali gwali, bai ganin mutum, bai jin mutum, ita mutum ma bai magana. A ce ɗaya bai gani bai ji, kaga matsala ta samu. Bai ganin halin da ake ciki, bai jin taratsin da aka yi, bale ya ɗan sassabta, bale ya tsaya ya magana, bai magana. Annabi ya ce to in ya buga bugu guda zai zan ƙasa, sannan Allah ya mai da shi kamar yadda yake. Fa yadribuhu darbatan ukhra, Sai ya sake bugu ne, bugu na biyu, fa yasihu sayhatan yasma'uhu kullu shay'in illa thaqalain. Bugu na biyu kenan. In ya watsa mai na biyu, annabi ce sai yayi wata irin kuwa, ihu. Annabi ya ce kowane mutum, kowane irin abu yana jin wannan taratsi ɗin, illa thaqalaini, in banda aljannu da mutane. Komi yana jin kuwar da kafiri, mushriki, munafiki, fajirai suke yi cikin kabari, banda mutane da aljanu. Banda mutane da aljanu. Don me? In an ka ji wannan ihun, to mutane za su ƙi sa ‘yan uwansu cikin kabari in sun mutu. Kaji ɗaya, kuma za a haɗu da su ma, kaji biyu. Don shi a wani hadisin annabi haka ya faɗa, ya ce ba don ku razana ba, ku ƙi kai matattunku kabari, ya ce da na sa Allah ya jiyar da ku irin taratsi da mai waɗanda ake ma azabar kabari suke yi, da na sa ku ji. Shi annabin yana ji, wani lokaci yakan ji. Ya ce da na roƙi Allah ya rinka jiyar da ku. To amma ba wannan, kowa na ji, da itace, da duwatsu, da dabbobi, da ƙwari, da tsuntsaye, duk suna jin taratsin. Don shi kake ganin wani lokaci dabbobi in suna kusa ga makabarta ko kabari, sai ga ta dabba kawai ta zabura, ta ruga da gudu, ta bar wurin. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Bayan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, summa yuftahu lahu babun minan nar, sannan sai a buɗe mai ƙofar wuta. Wa yumahhadu min furushin nar, abin nan sai a yi mai shimfiɗa da shimfiɗin wuta. Kaga can ce za a buɗe ƙofa wadda ke kaiwa zuwa wuta ko? Yawa, to wannan ƙofar zahi da iska mai zahi da yaƙi shi abin da zai rinka tsoro. Ita ko wannan ƙofar in aka buɗa ta, dukkanin azabobi da ke jira ne na wutar gida ne, na wutar jahannama zai rinka gani yadda mutum ke kallon plasma a falon shi. Mutum zai rinka ganin duk nau'in azabobin da ke jiransa. Kaga can an sa mai tufafi na wuta, an cire likkafani, to nan kaga tunda an kare ai zai zauna da cikin kabari cikin azaba. To nan sai annabi ya ce nan sai a yi mai shimfiɗa ta wutar jahannama. Shikenan kan shimfiɗa wuta zai zauna. Kaga sama bala'i, ƙasa bala'i, dama haka, hagu haka. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ana yin wannan wa kafiri ko mushriki ko munafiki ko fajiri, fa yaqulu rabbi la tuqimis sa'a, sai ya ce Ubangiji kakka tada kiyama, saboda ya ga inda zashi. Sai ya roki Allah kada a yi tashin kiyama. Yadda kaga waɗanda sun ka ɗora ma duniya aure, ba su son mutuwa, ba su ma son su ji labarin ta, ba su ma burin tashin kiyama. Sai an yi, sai an yi wallahi. Me magani? Imani da takawa. Shi ɗaya magani. Imani, takawa. Da ka ji kanka ga ka nan kai ɗan adam, dole sai ka mutu wallahi. Dole sai an saka kabari an wace. In ma an saka ka ci sa'a, in ba wuta za ta ƙone ka, in ba dabbobin ruwa za su canye ka ba, in ba dabbobin daji ma za su canye ka, in ba matsafa za su yi pepper soup naka ba, su shanye su tauna ƙasa su watsa. In ma ka shiga kabarin ka ma ci sa'a ne wannan. To sai an yi, ba dabara. Don haka mummunan sifa ce, wai musulmi bai so ana maganar mutuwa, wai musulmi bai so ana maganar kabari, musulmi bai so ana maganar kiyama. To kaji kafirai, mushrikai, munafikai da fajirai su ne za su roki Allah ka ai tashin kiyama. Don me? Sun ga makomarsu. To a nan ɗin ma ka sa alama tambaya, duk wanda ka ga bai son mutuwa, bai shirya ba, abin da ya damai, malam ya sani, ya san wainar da yake toya ba. Don haka bai buƙatar wannan, don ya san karo ne da Allah bai mi, bai kyawu. Ba cewa aka yi ba a son a mutu ba ko ka a mutu, a'a, tsoro aka ji na mutuwa. Kuma mutuwar ba wai ita ba, abin da za a haɗu da shi bayan an mutu. Shi wannan shi a imani. To wannan abin in yana zuciyar mutum shi ke tuka gaban mutum, sai mutum ya rinka ɗa'a, ya bar sabo, ya bar kaza. Duk wani abu na rayuwa da mutum ya san zai kawo mai matsala, alaka ce da Allah ko da addini ko masa, sai ga bawa ya haƙuri ya bashi. Don me? Shi yana da abin da annan cikin zuciya ta na imani da tsoron Allah da ya sani, Allah ya taimake shi. Bai yadda ya ɓare makoma ta yi don wagga 'yar duniya kamar gobe an wace.
Wannan siffa ce ta mutanen banza, Allah madaukin sarki ya tsare. To mun ji yadda wannan al'amari yake faruwa, cirar rayuwa, abin nan tambaya da azaba ta kabari, kafirai, mushrikai, munafikai da fajirai, mun ji yadda abin zai faru. To kaga cikin hadisan sai muka ƙara samun ƙari ma yadda ake cirar rayuwa. Kaga can cikin littafi abin da malam ya gaya muna dama yana magana ne akan tambayoyin kabari da ni'imomi da azaba ko? To sai bai yi maganar mutuwan ba. To amma kaga cikin hadisan mun ji rayuwa ma ga yadda za a cire ta. Babu abin da Allah ya saka ya muna, komai ya gaya muna, don wanda zai shirya ya shirya akan hujja, wanda zai halaka ya halaka akan hujja. Komi tun mutuwar bata zo ba ma Allah ya ga yadda za a yi. Muminai na kirki ga yadda za su yi, kafirai yan banza ga yadda za a yi. Shikenan yanzu ta rage ma mutum, duk yadda mutum ke so sai ya zaba, babu hanya ta biyu. Cirar rai babu hanya ta uku kai cikin waɗanda biyu da muka ci wancan sati da yau. A kabari babu wani abu na uku, ɗayan biyun gane, ko abin da muka ji wancan sati ko abin da muka ji wanga satin, babu wani na uku, ɗayan biyu ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Muna roƙonka maɗaukin sarki ka kare mu, ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, ka yi mana tsari daga fitinar kabari da kuma azabar kabari. Ka karɓi rayukanmu muna musulmai, kuma ka haɗa rayukanmu da mutanen kirki waɗanda ka yarda da su. Ka sauƙaƙa muna fitinar kabari kuma ka ba mu ikon ba da amsoshin fitinar da za a yi mana. Ka tsare mu, ka haɗa mu da ni'ima ta kabari ya Allah, da rahamarka da gafararka. Alhamdulillah, mun karasa abin da malam ya gaya mana a ƙarshe, cewa wannan bayanin da ya kawo muna, to hadisai sun zo da su mabambanta masu yawa kuma sanannu. To wannan ga ɗaya daga cikin hadisan da suke umda ne, madogara ce babba akan yan matsala azabar kabari da kuma ni'ima da tambayoyi har ma cikin rayuwa. Don shi muka kawo shi don ya zamo an cika abin da malaka malam bai kawo shi a littafin saboda littafin zai yi tsawo. Kadiba da muka yi ta fama da shi tun wancan sati, muna ta ƙari ma sai mun kai har 8:30. Sannan akwai abubuwa ciki da dama na fa'idodi da kaza kaza, duk ba su muka ba, don ba karatun hadisi ba ne wannan, aikin su Dr. Jabir ne. Kawai abin da muke so shi muke son mu kai gare. To ba mu watsa fitar da su ba bale. To yanzu mun je da abin zai faru. Sannan mun ƙara kawo hadisan ne ba mu ƙare ba saboda ya zamo tunatarwa gare mu. Duk rayuwa wadda ke jin ahir to ta ji makanta ahir. Mutum ya makai ne kiyamun laili, wanda ya sani ya manta, mun tuna ma junanmu. Wanda dama yana nan kule cikin hattara, ka ci gaba da zama cikin hattara kawai. Wanda daman bai sani ba balle ya manta kuma bai cikin hattara, yana nan banda kunne banda kure yake yi. Ka kiyaye, ki kiyaye ga abin da ke jiran kowa kamin ma kiyama ta zo. Allah madaukin sarki ya samu dace. Da wannan muka kawo ƙarshen fasali na biyar mai magana akan ginshikin imani na biyar. Jibi insha Allah za mu tashi kan fasali na shidda mai magana akan ginshikin imani na shidda na ƙarshe, shine imani da ƙaddara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.